Bandit wasu ne, group ne da sunan wani ramuwa ana cuta, sun kace za su yi ramuwa, an ka ba da goro goro, an ka raba fa su zo a yi ramuwa. Shi ya sanadiya da sun ka zo kuma dama barayi ne mafi yawansu, dama barayi ne.
Kamar a masu laifi kenan za su suke ramawa?
Laifi aka mu a wuraren mu, wasu wurare namu ko su na ja mana wannan, amma akwai wuraren da babu ma ba a yi wani abu amma sun tafi. Abin ya fara wasu wurare a Kaduna da kuma Zamfara, wani sashe can inda suke maƙwabtaka, nan ne 'yan sa kai suka fito ko suka ciya ba a yi ma mutane adalci. Ɓarawo saki ne aka yi, 'yan sanda su saki ɓarawo, kotu ta saki ɓarawo ko.
Haka suka riƙa zargi.
Haka suka zargi. Saboda haka suka yi matsaciwa duk aka sako ɓarawo za su kashe shi. Suka gwara da guda 2006 ko 2005 suka kashe wani, suka kawo ƙofar gidan Yarima ga lokacin suka ajiye gawar shi.
Yarima Tsohon gwamna kenan.
Eh, suka ajiye gawat. To wanda alƙalin nan da ba da beli wannan ɓarawo an kore shi. Wani kuma dalili, rashin adalci ga shugabanni. Da a ce akwai titi mai zuwa ko'ina a cikin ƙasar ƙauyukan Najeriya, akwai ruwan sha a ko'ina, akwai lantarki a ko'ina, akwai asibiti mai kyau a ko'ina, akwai makaranta a ko'ina mai kyau, me zai sa a cika birni? Duk garin da ke da 50 km, 70 km, kana iya aiki ka rinka zuwa.
To yanzu wannan abubuwan da ka lissafa, kana nufin da akwai su ko harkar 'yan bindigar nan ba za ta kamari ba?
Ba a ma kai gare ta ba, za a yi ma ba.
Yawa abin da ya jawo ta tushenta.
Tushen ta, yadda aka gina Najeriya, to ba a yi tawai an ka abu guda ba kamar a yi ƙasar Najeriya ba.
Ita harkar 'yan
Ko da aka yi Najeriya ana gada wani bai da wani ya yarda, wani bai da bai. To shine na foundation. Ba mu gama sanin juna mu ba. Maimakon a mu kowa ya ci gaban kanshi ko aka ci a haɗe da an ƙyale mu, kila arewa na iya zama ƙasa guda, saura su haɗe ƙashin kansu, kowa ya ya zauna da wani a yi ƙasa, amma ba haka an kai ba. Ko cure gada ma ya haɗe ya ce ya amalgamation shi kenan, ko kuso ko kuso ko.
Haka.
Shine na foundation number one. Saboda ka allegiance da da'a da biyayya ba ga ƙasa take ba a Najeriya, ga ƙabila ko kuma yankin da ka fito. Yana cikin dalili. Wani kuma dalili, rashin adalci ga shugabanni. Da a ce akwai titi mai zuwa ko'ina a cikin ƙasar ƙauyukan Najeriya, akwai ruwan sha a ko'ina, akwai lantarki a ko'ina, akwai asibiti mai kyau a ko'ina, akwai makaranta a ko'ina mai kyau, me zai sa a cika birni? Duk garin da ke da 50 km, 70 km, kana iya aiki ka rinka zuwa.
To yanzu wannan abubuwan da ka lissafa, kana nufin da akwai su ko harkar 'yan bindigar nan ba za ta kamari ba?
Ba a ma kai gare ta ba, za a yi ma ba ko ba za a yi ma, saboda su 'yan bindiga abu biyu ne. Akwai na dama barayi ne, to amma ba su taɓa ƙungiya sun kai yaƙi da mutane ba. In ka ga an ƙungiya yaƙi sai yan drugs, kamar can wajajen abin nan Southern America, su za ka sun yi ƙungiya saboda ko shi kasuwanci ne, suna amfana da harkar kasuwanci miyagun ƙwayoyi ko. To su ku waɗanga bandit wasu ne, group ne da sunan wani ramuwa ana cuta, sun kace za su yi ramuwa, an ka ba da goro goro, an ka raba fa su zo a yi ramuwa. Shi ya sanadiya da sun ka zo kuma dama barayi ne mafi yawansu, dama barayi ne.
Kamar a masu laifi kenan za su suke ramawa?
Laifi aka mu a wuraren mu, wasu wurare namu ko su na ja mana wannan, amma akwai wuraren da babu ma ba a yi wani abu amma sun tafi. To haka nan dama suna niyyar su, dama barayi ne aka aiko su, wanda za su kira su su zo su yi ramuwar, barayi suka kira ko.
To ku wajen koya yanayin abin yake da?
Mu ma duk wannan abin ya shahe mu. Abin ya fara wasu wurare a Kaduna da kuma Zamfara, wani sashe can inda suke maƙwabtaka, nan ne 'yan sa kai suka fito ko suka ciya ba a yi ma mutane adalci. Ɓarawo saki ne aka yi, 'yan sanda su saki ɓarawo, kotu ta saki ɓarawo ko.
Haka suka riƙa zargi.
Haka suka zargi. Saboda haka suka yi matsaciwa duk aka sako ɓarawo za su kashe shi. Suka gwara da guda 2006 ko 2005 suka kashe wani, suka kawo ƙofar gidan Yarima ga lokacin.
Suka ajiye Eh, suka ajiye gawat.
Yarima tsohon gwamna kenan?
To wanda alƙalin nan da ba da beli wannan ɓarawo an kore shi.
A lokacin?
A lokacin magistrate ne ma an kore shi. Ko? To sai mun yi tsammanin na ya lafa, ashe suna can suna ƙungiya, suna rure tunanin talakawa ƙauye. Ba tsaya maganin ba, aka kama zargin ƙauye birni, cewa ana cin zarafin ƙauye, ba a damu da ƙauye ba. Yan birni sun raina ku, ba ruwan su da ku, dan boko ba ruwan su da ku, dan siyasa ba ruwan su da ku, ko kan ku kiyamul laili, gashi gashi. Nan abin ya fara fa. Sai suka yi matsaciya, to a je a rinka yanke a kashe ɓarawo. Daɗa ya sata bai sata ba a kashe. To shine suke kewaye kasuwanni. Ko?
Su ɓarayin kenan.
Su 'yan sa kai sun rufe fuskar su kare suna kewaye kasuwanni. Suna duba wasu, wannan zuwa yana nuna ya ci ɓarawo ne, a bige a yanke nan take, a yanke komai da komai, a tara a cinna wuta. Sun wa manyan mutane fa, mutane masu arziki da kammala mutane, amma sun ce musu ɓarawo. To kaga an amfani da wannan dama, duk wanda aka ga dama a eliminate ɗin shi. To ƴan uwan waɗannan ne suka taru, wuce su sai an rama, ka sanadiya sai an rama.
Daga ramo gayya abin ya fara kenan.
To ba me rama na farko ba rama ba ne. Na farko haukanci, hauka ce. Ka ce baka yarda da shugabanni ba, duk ba su damu da kai ba. Ko? To ka ce ana sakin ɓarawo. To ɓarawo sata dai ta kashi ce ko ba kashi ce ba? So jahilai fa, jahilai da kuma sun ci nasu ba a san yadda yake ba. Su ne suka zo suka fara daga ƙauye. Ko suke ta yankan mutane. Su kuma da suka yi fushi suka yi ƙungiya sai sun rama. Ka da sanadiya. An ka kai goro Mali, Burkina Faso, Niger Republic da na an ka yi gayya a zo a yi rama. Ka da sanadiya mu a Zamfara. Amma sauran wurare kuma duk mai cewa manoma da makiyaya ne ba gaskiya ba ne mu gare mu. Ba taɓa faruwa tsakanin manoma da makiyaya a kai haka ba. Mutum guda da guda ne za a yi faɗa. Amma ba al'umma da al'umma ba, ba ka gani haka nan. Kuma abin bai yi ƙarfin sarakuna ba, bai yi ƙarfin hakimai ba. Balle a ce ya fi ƙarfin kowa. To saboda duk mai cewa wai manoma da makiyaya ne yana cin zarafin mutane ne. Mu a Zamfara ba shi ba ne. Ko? Ko da akwai wasu dalilai na mu ba su ba ne, dan ba su a sanadiyya ba. Kawai ne wani ga cewa ba a hukunta ɓarawo da kamata. Kuma ƙarshen ta kowa na da, in ka tambayi ɗan sanda dalili ne zai faɗa ma. Ka tambayi alƙali zai faɗa ma. Ko?
To ganin mai martaba duk ka san waɗannan matsaloli da suka faru, daga ƙarshe a matsayinka na uban al'umma, me kake ganin mahita?
To, mahita kowa ya aikin shi da Allah ya ɗora mashi aikin shi tsakani da Allah. In jami'in kake tsaro kake tsakani da Allah, in sarki kake tsakani da Allah. Duk mai muƙamin ka, domin ƙarshen shi duk matsalar cin amana ta jawo shi. Me ya jawo matsalar manoma da makiyaya? In ka duba haihuwar ma'aikata da ciki, domin su suka ta sai da wurare. Ko su sai da hurumi, su sai da burtali, su sai da gandun daji. Ko? To, a mace Fulani makiyaya ba su da wurin noma, suka ta samun matsalar nan tsakanin manoma da makiyaya. Wannan gefe daban. Ko? To, sannan kuma da ba a, in abu ya taso ba a yi shi a kai shi har ƙarshe to the logical conclusion. Sama sama ake yi. Ko? To, so shi ne duk rashin tsakanin da Allah ne. Ba a ba talaka ɗan Najeriya hakkin shi tsakanin da Allah. Ko a waye gari wai a ce har wani albashin shi yanzu haka wannan amsa albashi 7,000 da sunan albashi. To albashi ko 7,000 ko kaza tana shi da Najeriya yanzu. To a dawo ana ga dama wai a kai 70,000 ko 70,000 ba. Kowannen disparity da akwai tsakanin masu mulki da ma'aikata da sauran talakawa. Ko? Saboda amma wanga abin da aka fara in an kana shi haka nan a hankali ana yi da welfare ɗin da sauransu, maybe ta rage abubuwan mutane, abubuwan wahala da aka mutane. Amma in dai ka ce kana son a kai ƙarshen wannan matsalar, to a yi aiki tsakanin da Allah. Ko? Su shugabannin ɓarayin nan su yi own up, tunda ko su so ko kar su so suna da labarin komai da an ba su goro. Ka ba da ɗanka ya shiga ciki, ka ba da kuɗin sai bindiga.
Ba su tunani su ce ku bari wannan, ku bari mu gwada ta mu sa'a, mu ga shugabanni kila ai adalci a hana su. A kawai an yi ba da goro har ta ƙasashe waje, an ka ba da goro a zo a yi wannan abu ramuwa. Shi makwauci bai san abin da ke faruwa ba. Ya ji ana ya ka ɗauki, to ko shi ya kawo ɗauki, shi ma ya wahala, shi ma har da shi ciki.